Bayan haka, 'yan uwa musulmi, abinda huɗuba ta yi bayani akan shi bayan godiya ga Allah maɗaukaki da yabo da salati da sallama ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, huɗuba ta yi bayani ne akan gulma, cin naman mutane. A daidai lokacin da muka gama layya, mutane sun ci naman dabbobinsu na layya, to wasu mutane sun ci naman mutane a daidai lokacin kuma sun ci gaba da cin nama ba su daina ba, amma na 'yan uwansu mutane. Don haka na ga dacewar a yi bayani bisa kan matsayin cin naman mutane ko kuma hatsarin cin naman mutane, don ba matsayi gare shi ba. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa addininmu na musulunci ya tsoratar, ya yi kashedi, ya nuna girman hatsarin cin naman mutane. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce wanda Imamu Muslim ya rawaito shi, Tirmizi ya rawaito shi, wato ya inganta shi, haka Imam Al-Albani ya tabbatar da ingancin shi, hadisin Abu Huraira, yardan Allah ta tabbata a gare shi, wanda ya ce lalle ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, shin kun san ko menene ake ce ma gulma? Sai sahabbai suka ce Allah da ma'aiki su suka fi kowa sani. Sai manzon Allah ya ce abinda ake ce ma gulma shine ka ambaci ɗan uwanka da abinda yake kyama, ka ambace shi da abinda idan ya jiran shi zai ɓaci, ba ya so. Sai wani ya ce, ya ma'aikin Allah, to ba mu labari, idan abinda na gayi gaskiya ne, ko da ba ya so amma dai gaskiya ne abinda na faɗi. Sai manzon Allah ya ce idan abinda ka faɗi gaskiya ne, lokacin take karɓa sunan gulma da kyau. Amma idan abin da ka faɗi ƙarya ne, to lokacin ƙarya ce ka shirga mashi. Abin da kai sunan shi ƙarya a lokacin. Kenan ka jingina mashi aibi da tawaya da tangarɗa da abin da za ka ɓata mai rai idan ya ji, kuma alhali ba ya da ma abin kwata-kwata. Kenan sai in da gaske ne abin da ka faɗi na aibin shi, da gaske ne akwai, lokacin ake cewa ka yi gulmashi. Amma idan babu, ƙyarƙyara ne kai ka faɗi, to lokacin ƙarya ce ka shirga mashi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan takaitaccen hadisin ya fassara mamu me ake ce ma gulma. Ashe shine ka ambaci ɗan uwanka lokacin da baya nan da wani aibi wanda aibin da gaske ne aibin shi ne, amma idan ya ji ran shi zai ɓace, ba zai ji daɗi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masahabbai wannan shi ake ce ma gulma. ‘Yan uwa musulmi, Abu Dawuda ya rawaito a cikin sunanu nashi, haka Tirmidhi ya rawaito hadisin Aisha, yarda Allah ta tabbata a gare ta. Ta ce wata rana na ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ya ishe ka ma game da Safiya, tana da kaza da kaza. Marawaitan hadisin suka ce abinda Aisha ta faɗi hira ne take irin ta mata da miji, da ita da manzon Allah, sai take ce mai ya ishe ka ma wato muni ga Safiya, ‘yar uwarta kenan, kasancewa ta gajeren mace ce, wai tana aibanta ta da gajarta. Sai manzon Allah, ku dubi duk ƙaunar da manzon Allah yake ma Aisha, sai manzon Allah ya juyo ran shi a ɓace ya ce, na rantse da wanda raina yake ga hannun shi, kin faɗi wata kalma wadda inda za a ɗauko ta a cakuɗa ta da ruwan teku, da ta gauraye ruwan nan ta ɓata su, da ta samu ruwan wari sun canza gaba ɗaya saboda munin wannan kalmar da kike faɗi. Kaga kenan ba daidai ba ne kana da mata biyu ko hiye da biyu, ka je wajen ɗaya ka ba ɗaya damar ta aibanta ɗaya. Babu wannan ƙofar, babu wannan damai. Domin manzo Allah sallallahu ka ga irin ƙaunar da yake ma Aisha, kamar yadda ƙarara kowa ya sani, amma a nan ya nuna mata ɓacin ran shi saboda gaban idon shi tana aibanta ƴar uwarta, tana gulmar ƴar uwarta, tana sifanta ta da gajarta. Manzon Allah ya ce mata, wallahi kin faɗi wata kalma wadda inda za a cakuɗa ta da ruwan teku, da ta lalata wannan ruwan, ta gurɓata shi. ‘Yan uwa musulmi, wannan hadisin, waɗannan hadisan guda biyu sun ishi su nuna mama hatsarin gulma. Mu sani cewa abin da ake ce ma gulma, ita gulman nan tana cikin mahi munin munanan ababe waɗanda muke aikatawa. Kuma Allah da ikon shi, tana cikin abubuwan da suka yi sauƙin watsuwa da fantsama a cikin mutane. Har ya zamana ma babu wanda zai kuɓuta ko ya tsira, ko liman, ko almajiri, ko malami, ko dattijo, ko saurayi, ko ɗan yaro, ko namiji, ko mace. Kaɗan za ka samu wanda zai iya kuɓuta a ce ya tsira daga gulma, wallahi sai dai wanda Allah ya kuɓutar, kuma ‘yan kaɗan ne, kuma kaɗan ƙin ma ƙwarai. Don haka ‘yan uwa musulmi, gulma ita ce kamar yadda manzon Allah ya fassara ta, ka ambaci ɗan uwanka Da abin da yake kyama, ko a ɓangaren addinin shi, ko a ɓangaren gangar jikin shi, ko a ɓangaren wato kanshi da kanshi, ko kuma a ɓangaren halittar shi, ko ɗabi'un shi, ko dukiyan shi, ko 'ya'yan shi, ko a ɓangaren iyayen shi, ko ɓangaren matar shi, ko ɓangaren masu yi mashi hidima, ko kuma ɓangaren tuhahin shi, ko tahiyan shi, ko motsin shi, ko kuma fara'an shi, ko abin da ya kama da wannan. Duk abin da yake da alaƙa da shi, ka ambaci wani abu wanda inda zai ji da kunnen shi da bai ji daɗi ba, to kayi gulmar shi. Don haka ka kuma gulma tana zama gulma, ko ka ambata da halshe, ko kuma a'a biki ka ɗauka ko alƙalami ka ɗauka kan rubuta a wata takarda, wani ɗaya daga cikin waɗannan ababen, ko kuma a'a nuna shi ne kai da idonka ko da yatsanka ko da kanka da manuhar gulma, duka tana karɓa sunan gulma, tana karɓa sunan giba. Misalin wato aibanta ɗan uwanka a cikin addinin shi, kamar ka ce ai wane sakaci gare shi wajen sallah, ko kuma ka ce ai wane yana da matsala tsakanin shi da iyayen shi baya mutunta su, ko kuma ka ce ai wane bai hudda zakka irin yadda ya dace a hudda ta a shari'a. Ka ga nan ka aibata shi a ɓangaren addinin shi, ka yi gulman shi. Ko kuma abin da ya shafi gangar jikin shi, misali ka sifanta shi da gajarta, ko ka ce ai wato duna ne, ɗan baki ne, ko ka ce kaza gare shi, ko ka ce babban kunne gare shi, ko makamancin haka. Wannan gaba ɗaya ‘yan uwa musulmi, idan mutum ya aikata haka ya yi gulmar ɗan uwan shi. Abin da kau ba addini ba da gangar jiki, kamar misalin ka ce yana da ƙaramcin ladabi, ko kuma ka ce ai wane baban shi ɗan dako ne, kuma manufanka shine dan ka tozartar da shi, ka aibanta shi, ka rage mai daraja. Idan kai da wannan manufa ka yi gulmar shi. ‘Yan uwa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lokacin da aka yi Isra'i da ni, na wuce wasu mutane suna da wasu akaihu na ƙarhe, suna yagin huskokinsu, suna karta ƙirjinsu da wannan akaihu. Sai na ce, ya mala'ika Jibril, su wane ne wa'annan? Mala'ika Jibril ya ce wa'annan su ne magulmata a duniya, masu gulma, masu cin naman mutane, masu faɗawa cikin mutuncin mutane.